Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai, shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin rayuwarsu na kashin kansu, kamar yadda yake ƙunshi cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashi nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan duka wata sabga da yake ganin ta shafe shi, muddin dai zai hakan bisa mutuntawa, ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya, daga nan ta wani ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fatar da doyan Allah ya sai ta harasa mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta, ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsuwar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. A jiya ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatarwa da tagwayen majalisun dokokin ƙasar nan daftarin kasafin kuɗin shekarar 2025 da yawa lakabi da Farfadowa, tabbatar da zaman lafiya da gina rayuwar al'umma. Tinubu dai ya gabatar da kasafin kuɗin da ya kai naira tiriliyan 47.9, wanda ya haura na shekarar bara. An dai ɗora kasafin kuɗin na shekarar 2025 a kan dala 75 a kan kowace gangar ɗanyen mai guda, kuma ana sa ran Najeriya za ta samar da gangar ɗanyen mai fiye da miliyan 2 duk rana a shekara mai kamawa. Sai dai kuma ya ce kasafin na da gibin naira tiriliyan 13.8, wato kashi 3.8 cikin ɗari na jimillar kasafin kuɗin, yayin da ake hasashen gwamnatin za ta ciyo bashin tiriliyan 13 a cikin gida da ma waje domin cike gibin. A kasafin kuɗin da ya yi, ɓangaren tsaro ne ya samu kaso mafi tsoka da naira tiriliyan 4.91, sai ɓangaren abubuwan more rayuwa da ya samu naira tiriliyan 4.6, da kuma ɓangaren lafiya mai naira tiriliyan 3.52, sai ɓangaren ilimi da ya samu naira tiriliyan 3.50. Wannan dai waiwaye ne kan labarin da muka labarta muku a jiya. Tun masana tattalin arziki a ƙasar nan na ganin babu wani tabbas ko kasafin kuɗin zai iya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar kamar yadda gwamnatin Tinubu ke so kuma 'yan ƙasa su amince. Dakta Murtala Abdullahi Kwara masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina, ya ƙara da cewar kasafin kuɗin na shekarar 2025 ya iya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan idan a kalli alƙalman da ake da su a ƙasa, za a iya cewa da kamar wuya. Amma ba iya masana ne kaɗai ba yake wannan hasashen, hatta 'yan ƙasa da jami'an adawa na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da yadda shugaban ƙasar ya gabatar da kasafin kuɗin. Jami'ar adawa ta PDP ma ta buƙaci majalisun dokokin ƙasar nan da kada su amince da ƙudurin kasafin kuɗin, inda ta bayyana shi a matsayin wanda ya saba da buƙatun al'umma. Jami'ar ta ce idan aka aiwatar da kasafin kuɗin kamar yadda aka gabatar, zai jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin halin rashin tsaro da fita da kuma talauci mara misaltuwa. Mai magana da yawun jam'iyyar Debo Long Bane a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce jawabin kasafin kuɗin shugaban ƙasar ya kasance kamar kamfen ɗin yaƙin neman zaɓe da ke tare da ƙirƙirar tattalin arziki mara tushe ballantana makama. Da wannan ƙalubalantar salon mulkin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, har yanzu wasu 'yan halaliyar jam'iyyar APC na ganin samina wa ɗana a salon kamun ludayin Jagaban yau ta fi jiya idan aka duba ayyukan da Jagaban yake yi, a ra'ayin dattijo Alhassan Garba Riyasa na jam'iyyar APC.
Dama dama da wata damar ta fi wata damar, domin da abu ya kwaɓe ya kwaɓe, yanzu muna ganin ɗan sarari kaɗan. Mai girma shugaban ƙasa, ina jin shawara ba shi ga kamar mai girma Buhari ba. Amma ni abin da nake son ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, in kai tsaro, lafiya, noma, aikin yi, jama'an matasa samu aikin yi, kuma a zauna lafiya, ba ƙabilanci, ba wani bambanci da sauransu, Najeriya ɗaya ce. Idan ya riƙe wannan, to komai ya faru ga ilimi.
Amma ga shi jiya ya gabatar da kasafin kuɗi na biyu tun bayan hawansa a kan karagar mulki. Waɗannan abubuwa da ka lissafa ana ganin har yanzu ba a ga wani canji ba jiya yau. Ta ya kake tunanin a 'yan ragowar shekarun da ya rage masa zai iya inganta su domin al'umma su samu sassauci?
Raye da ikon Allah shine zai ji. Wataƙila dan an samu canji a wanda yake Shine mai ba da shawara wanda ake kira advisors ko abun nan ko SA da sauransu, dukkansu ba za a gaya wa shugaba ba gaskiya ba. Saboda haka abubuwan akasari sai ga mutum da gwamna ko shugaban karama hukuma ko kwamishina ko minista da sauransu ko shugaban kasa ɗin, sai ga abun baya zuwa wajensa. Domin me? Ba za a faɗa ba, wai kana jin tsoron kar ka faɗa ya kore ka. To ya kore ka mana, ba ka tare da Allah ba. Mutane ya kamata su san irin waɗannan abubuwa, in aka baka amana ka riƙe amanar. Najeriya ta haka fa ga lalacewa cewar Najeriya uwa Afirka ce, kowane kuwa matsayi kare da doki ya shigo, amma ya dinga nema ya fi ɗan ƙasa. A yanzu inda Najeriya take, wani bako ya taho bai taɓa zuwa Najeriya ba, ya zo da kuɗinsa dala ko pound sterling ko da sauransu. In ya zo airport ya zo ya zauna, a yau zai samu ice a kai otal, yau za a samu tasi ta kai otal. Ina otal ɗin ice a nemo mar wani wanda zai kashi, ina son gida a wani guri, yau zai samu. Idan ya samu ya shiga, yau ɗin nan gari na wayewa za a ɗaura ma aure.
Amma wannan ba rauni ne na shugabanci ba a ƙasar in haka ne?
To me nake gaya maka? Ai na gaya maka cewar an ce uwa Afirka ce, ko da kare da doki shigo. Idan ka duba talaka ba da wani amfani. In ka ga mutum ya samu awa guda a caji office, talaka ne. In ka duba bursun, akasari talakawa ne. Ga yunwa, ga duka, ga komai, ga wulakanci, duk talaka akewa. Ya kamata shugabannin ƙasa ku duba wannan gaskiya fi sabilillahi, ai maganin abu.
Alhassan Garba da Riyasa daga tsakar gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Amma an iya cewa daidai wani karkataccen wani, yayin da su dattijo Alhassan Riyasa ke madalla da salon mulkin jagaban, sai ga 'yan halaliyar jam'iyyar APC jini da tsoka su ma suna cewa ko kusa ko alama ba za a haɗa salon mulkin jagaban ba da na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Su ma a karan kansu sun san gwamnatin tasu ta gaza 100%, in ji matashi Nazifu Abdullahi Ƙaraye, har ma yake cewa goma rana ce.
Ba na tunanin abin da shugaban ƙasa Tinubu yake yi akan daidai yake yi. Duk wani mai ruwa da tsaki da wanne isa ya faɗa ya masa ya ji. Shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisun tarayya, ministoci, ya kamata su dukan su ji tsoron Allah, su zo su gaya wa Asiwaju gaskiya. Abubuwan fa da yake yi ya wuce gona da iri. Raɗina da gobe saurin zuwa. Ina tabbatar ma da cewa a wannan halin da ake ciki wajibi ya tsaya ya tsayin daka ya sauko da man nan kuma a taimaki al'umma. Ka dawo mana tallafi kawai, abubuwa dawo yadda suke daidai, talaka yana samu ya ci sau uku. Yau ina sarakunan mu, yau ina dattawan arewa, yau ina al'umma da za su zo su gaya wa shugaban ƙasar gaskiya? Wajibi ne hankalin mai saran kaba ya koma garina, domin da hai an taka gadon bayan mu ake zama dan majalisar jiha, ake zama ciyaman, ake zama dan majalisar tarayya, ake zama sanata, ake zama gwamna, ake zama shugaban ƙasa. To wannan ya zama mana izina. Duk mutumin da ba zai fito ya taimaki al'umma ba, duk mutumin da talaka zai kuka ba zai ce menene menene matsalar ka ba, to na rantsa Allah kar a sake a kuma zaɓarsa. Idan kuma aka zaɓe shi, to shikenan za a dinga yin daban kwalo.
Matashi Nazifa Abdullahi Karaye. Da wannan ɗin mu dawo siyasar jihar Kano gadan-gadan, da abokan dabdalan mu ke ci gaba da shigowa suna yaban salon mulkin Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ko a makon da ya gabata ma dai gwamnan ya yi garan bawula ƙunshi majalisar zartarwarsa, har wasu kwamishinonin suka taɓa ƙasa, wasu kuwa suka samu sauyin wuraren aiki. An iya cewa kuma wancan garan bawul da gwamnan ya yi ya yi wa 'ya'yan jam'iyyar NPP daɗi, la'akari da yadda 'yan jam'iyyar irin su Muntar ɗan daren Minjibir ya bullo yana cewar dama sun daɗe suna wannan kiraye-kirayen amma da sauran tsalle.
Duk mai jin kafafen yada labarai ya ji ko ina muna kira akan aiwa gwamnati garan bawul. To mai girma gwamna, ka ji kiran mu, an yi wa gwamnati garan bawul, duk da dai a kaso 10 mai girma gwamna kaso 2 kai saura kaso 8, domin kaso 8 ɗin nan mai girma gwamna su ne akwai farsatar na gwamnati da yawa, akwai gurare CES ES da abubuwa da ya kamata mai girma gwamna. Ina so in tabbatar maka mai girma gwamna, girgizar da ya kamata ka yi, wallahi akwai wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati ma ya kamata mai girma gwamna, ba ca muka a cire mutum daga wajen aikin sa, amma a yi sauye-sauye sauye-sauye masu ma'ana, domin irin wannan sauye-sauyen da aka yi tun yanzu an fara ganin amfaninsa.
Tunda an fara, ku jira ku gani mana har a ida kafin ku zo ku yi magana.
Ai mai girma gwamna, wannan sauye-sauye da ya abu ne mai kyau, amma har yanzu mai girma gwamna akwai abubuwa da ya kamata mai girma gwamna a ƙara yi na taɓa abubuwa yadda gwamnatin so muke a ce mun motsa ko ina. Yanzu kaga misali yan jam'iyya duk inda ka ji zaka suna farin ciki da wannan abu da aka yi, duba da yanda aka ɗauko kwamishinoni wanda aka caccanza musu ma'aikata, wasu kuma aka cire su gaba ɗaya ma aka ce an sallame su. To kaga abu ne mai kyau, yan jam'iyya suna jin daɗi, wanda dama an yi kiraye-kirayen nan. In ka ɗauka yanzu kamar kwamishinan ilimi Umar Haruna Dogo, an kai shi ma'aikatar ruwa, to kaga wannan abu ne mai kyau, shi ma ya iya bakin kokarinsa. Ga kwamishina da Ta'alaru Magora, kwamishinan ruwa, shi ma kai ma'aikatar ilimi. Mai girma Tajo Usman Zaura da aka ɗauke aka yi ma'aikatar ƙananan hukumomi, domin a ɗan wata 6 aka ba shi gurin nan yi abin da ya kamata. To wannan abun farin ciki ne yan jam'iyya portfolio local government, domin ya faɗa cewa ɗan jam'iyya mai sai da awara, kai mutum ma wanda yake sai da awara, mai sai da kosai, da ikon Allah ya ce nan ba da daɗewa za a motsa gwamnatin, za a motsa, za a yi abin da ya kamata. To kaga Wannan abun farin ciki ne yasa muke daɗa roƙon mai girma gwamna, akwai shauran girgizar da ya kamata kai wa mangwaro, domin wannan abun shi zai daɗa sawa mai girma gwamna yan jam'iyya su daɗa samun farin ciki, su daɗa samun jin daɗi, domin shi ne zaka ga gwamnatin ka ta tafi yanda ya kamata. Mai girma gwamna, wannan muna farin ciki da abin da kai, kuma wannan kira-kira da muka yi, mai girma gwamna, duk inda muka ga abin da ya kamata, mai girma gwamna, za mu faɗa, domin duk inda muka ji an faɗi rauni ko wata matsala ta gwamnati ba ma jin daɗi, mai girma gwamna.
Muntari ɗan daren Kwanar Dimawa daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir. Yayin da ɗan daren Minjibir ɗin ke kiraye-kirayen sake yin girgizar, sai ga ɗan gwagwarmaya da Alhamdulillahi Albasu ya zo yana godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa waccan girgiza da ya yi har su ma suka samu a yankin su. A saboda haka ne ma ya ce mai girma gwamna ya zauna ya huta, in dai zaɓe ni a yankinsa an gama.
Na zo yi wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf godiya a madadin mu 'yan ƙaramar hukumar Albasu bisa yadda ya naɗa jagoran mu, ubanmu Wada Ibrahim Daho, a matsayin shugaba a ma'aikatar SBEC ta jihar Kano. Mu mutanen ƙaramar hukumar Albasu muna yi wa mai girma gwamna godiya, kuma muna yi wa mai girma gwamna albihir da in Allah ya yarda Wada Ibrahim Daho ba zai baiwa mai girma gwamna kunya ba. Girma gwamna, muna so mu yi maka godiya da fatan alheri bisa ƙudurin wancan aikin titi da ka ɗauko daga Fanda zuwa Hamdullahi zuwa Duje zuwa Chamarana zuwa Albasu har zuwa Dutse. Wannan aiki, mai girma gwamna, mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Albasu suna yi maka addu'a ta alheri. Muna isar da saƙon godiyarmu a gare ka bisa yadda mai girma ɗan majalisar jiha Alhaji Musa Tahir Hungu ike ɗabbaka jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Albasu wajen kyautata wa al'umma, mata da maza da matasa. Mu a ƙaramar hukumar Albasu, sakamakon samun mai girma ɗan majalisar jiha Alhaji Musa Tahir Hungu, wallahi da sai mu ce mai girma gwamna, in zaɓe izo ko kamfen karka je ƙaramar hukumar Albasu, dan zaka ci zaɓen ka 100%. Girma gwamna, ina so in yi roƙo a gare ka, in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa na gaba, mu dai a kujerar majalisar tarayya muna buƙatar canji. In dai ana so jam'iyyar NNPP ta ci zaɓen ta hankali kwance a ƙananan hukumomin Albasu, Gaya, Ajingi, to a duba mana ɗan takara wanda ike ɗan jam'iyyar NNPP, ɗan Kwankwasiya, don mu ƙara cin zaɓen mu kamar yadda muka ci zaɓen mu a baya. Ɗan majalisar tarayya mana wanda tun da ita fi Abuja ba ƙuduri, ba ziyara, ba dubiya, ba zana'ida, ba komai. Da haka ake koyi da mai girma gwamna.
Adamu Hamdullahi Albasu daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin Kano. Haka ne layin ke ci gaba da garawa da masu madan leda son barka bisa wancan garan bawul ɗin da gwamnan ya yi. Hakan ce ma ta bullo da dattijo Alhaji Aminu Mai Fata ya zo yana karawa da bansa Adamu Makuba da cewa.
Zan yi godiya da mai girma gwamna da yake jin kiraye-kirayen mu akan harkar midiya, kasancewar yan midiya nasa ne, yana son yan midiya. Mai girma gwamna ya zo ya canje canjen kwamishinoni guda shida, wasu kwamishinonin kuma aka yi musu swapping, kuma duk wanda mai girma gwamna ya naɗa su duk mutane ne mashahurai, sun yi fice akan harkokin da aka ba su amana. Zan kira da duk wani kwamishina da MD MD ka dawo kansu, da SASA da SR, duk wanda ba zai taimaki mutane ba, mai girma gwamna ka sutale shi. Duk wanda ba zai taimake ka ba a wannan tsarin, kai mai taimako ne, mai son taimako ne. Yadda jagora ya taimaki mutane 99 zuwa 2003 aka taimaki mutane a Kwankwasiya, lalle ka zama gwamnan jihar Kano, ka tafi shekara ta biyu, kai huɗu ka kara huɗu da yadda Allah.
Dattijo Aminu Mai Fata na tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin Kano. Ganin kenan da har yanzu 'yan ɗariƙar Kadiriya ke ci gaba da tuni ga mai girma gwamnan da cewar su ma fa sun ba da gagarumin gudunmawa wajen samun nasarar wannan gwamnati, amma har yanzu ba a kai ga taɓa su ba, in ji Kamala Hamza, shugaban matasan ɗariƙar Kadiriya na arewacin Kano.
In yaba wa shi mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf irin aikace-aikacen alkhairi da yake yi, kuma ina daɗa tuna masa irin gudunmawar da mu wannan ɓangaren Ƙadirawa muka bashi a wannan jiha ta mai albarka, musamman ɓangaren addu'a da fitowa zaɓe. To ina daɗa tuna masa dan wannan ɓangare na ɗariƙar Ƙadiriya har yanzu ba wani muƙami ko wani abu da ya zo mana. To shine nake tuna mai girma gwamnan jihar Kano ya dubi wannan ɓangare, tunda duk ɓangarorin gaba ɗaya ba ɓangaren da bai taɓa ba.
Amma bayan kwanakin nan aka jiyo an sa ku a cikin wasu kwamitoci ba na addini misali?
An sa wannan kwamitoci, amma mu har yanzu ɓangaren mu ba wani kwamishina ko wani board da za ga an ba wa jagoran Ƙadiriya. In ka lura ɓangarori gaba ɗaya, in ka ɗauki ɓangaren Tijjaniya an musu kwamishinoni, ɓangaren Izala an musu kwamishinoni.
Ku ganin watakila har yanzu gwamna yana bincike ne a cikin 'yan ɗariƙar taku ga wanda za su cancanta domin a naɗa sa irin wancan.
Duk wani bincike da za a yi, tunda duk ɓangarorin da an yi, kuma ga gwamnati ta to shekara 2, ai ya kamata mu a dubi ɓangaren namu, domin mun fi kowa ma.
Ba da gudunmawa a wannan tafiya ta aka yi, ɓangaren addu'a da ɓangaren duk abin da aka yi, tun da kan shari'a da aka yi da ɓangaren zaɓe, ba irin gudunmawar da ban bayar ba a wannan gwamnati.
Kada ce kun yi gajen haƙuri.
A ai ba gajen haƙuri, abin da aka ce rabi, domin mutanen mu har yanzu suna cewa mu ɓangaren me aka yi mana, muna ta kwantar da su, suna muna ba su haƙuri, muna cewa su yi haƙuri. To har gaba ta zo muka ga an yi wasu na naɗe, har yanzu mu ba a naɗa mutanen ba. Shi yasa muka shigo wannan fili mu tuna ko mai girma gwamna ya manta da mu ne, dan ni ban taɓa zuwa wajen zaɓe na kwana ba sai a wannan zaɓe da aka yi na je Gwammajawan. Duk wannan gwagwarmaya ta kwana 2 da aka yi, sai na bar gidana, na bar iyalina, domin na zo na ba wannan tafiya gudunmawa. Sannan kuma dukkan inda Kadira suke a jihar Kano, ba irin kowa ya san irin gudunmawar da ɗariƙar Kadiriya ta bayar.
Ba kun yi wannan fafutuka ba ne domin ganin an kafa gwamnatin, kuma an kafa ana yi wa al'umma abin da ya kamata?
Ai ya kamata a ce kowane ɓangare da muka ga can ɓangaren an musu, can ɓangaren an musu, kuma ya kamata a yi mana domin mu taimaki al'ummar mu.
Malam Kamal Hamza ɗauke sawayen Malam Hamzan ke da wuya, sai ga Habib Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya ya marabce mu da yabo ga gwamnan bisa ayyukan alkhairi da yake yi wa Kanawan Dabo, musamman ma aikin wutar lantarki da gwamnatin baya ta sha kulatin ɓangaro da ita.
Muna godiya ga mai girma gwamna, muna ƙare masa godiya yanda ya zama ɗan halak, kuma ya zama mutumin kirki, ya zama kuma mai tabbatar da amana inda take. Yau idan ka ɗauko Ganduje, yana ji yana gani Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara aikin wutan nan ta Tiga, amma ya shekara 8 bai iya kulawa da ita ya kammala ba. Yau saboda jajircewa ta mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Balaraban gwamna, Ramadanan gwamna, yau kana gani testin ɗin wutan nan an fara yin ta a makarantar Sa'adatu Rimi, yau kwanan ta 7 ko ƙibtawa ba ta yi, domin wuta da ikon Allah ta kammalu, ta tsaya cak. Al'ummar jihar Kano za su amfana ɓangaren kamfaninnika da kuma manya-manyan gurare wanda ya kamata su amfana, su kuma ragowar wutar da take bayarwa ta federal gamman sai kuma a watsuwa al'umma ita domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Wannan kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a mulkin Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Amma jagoran tsohuwar gwamnatin kuka san ƙoƙarin da ya yi a wannan fanni, ya Allah wani ya ce shi ne ya ci ƙarfin aikin ma.
Deputy gwamna fa Kwamar Aminu Abdulsalam bai faɗa, ya ce in dalas aka ban ma kuɗaɗen nan na kammala wannan wutar, amma har ya gama shekara 8 bai iya kammalawa ba. Da haka mu sai mu ce bai komai ba, bai kula da ita ba. Yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya kammala haɗa wutar nan, kuma dole ka yi jinjina da shi kansa shugaban makarantar nan na Sa'adatu Rimi, wato Dakta Kabir Muhammad Gwarzo, yanda ya tsaya kai da fata wajen jajircewa, ya sa ido akan waɗannan masu haɗa wutar nan, suka haɗa ta cikin lafiya, aka yi ta inda ya kamata, ba samun muskila. Yasa ake son duk inda za ka ajiye mutum ka ajiye mai amana, kuma wanda zai tsaya kula da amanar. Dama an ce kuma mai kamar zuwa shi ake aika.
Habib Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya. Shi kuwa Sadiq Dan Maraya Wudil shigowa yana kiraye-kiraye ga shugabanni da su ƙara ƙoƙari wajen tallafawa al'umma, bai kuma gushe ba sai dai roƙo ga gwamnan.
Ina ƙara kira ga su masu riƙe da mukaman gwamnati, su executive ɗinmu, su fito su ƙara taimaka al'umma bisa yadda suke a taimaki mutane. Mutane suna cikin wani hali, 'yan Kwankwasiya. Saboda haka Honorable Ala Abdullahi Manaja, kai ma ka fito ka taimaki mutane, saboda mutane suna cikin wani hali, 'yan Kwankwasiyar mu ta Wudil. A nan ne nake ƙara tunatarwa mai girma gwamna, ka kalli asibitin mu na ƙaramar hukumar Wudil, yana cikin wani hali, kuma akwai 5 km. Muna ƙara gode maka bisa aikin da ka kawo mana na 5 km, amma akwai lamba a ciki. Ina kira ga mai girma gwamna, ko setting committee ne ka yi, ka zo su zo su duba wannan aiki na 5 km, akwai matsaloli a cikin.
Karfa a ce kun raina wannan aiki da aka muku, wasu na neman irin wancan, amma ku kuma kun samu, amma kun zo kuna ƙorafe ƙorafe.
Ba rainawa muka yi ba, mutane ne suke ta ba da gyare-gyare akan harkar 5 km, akwai kunkunda a ciki ga ɗan kwangilar. Saboda haka muna kira da a zo a gyara. Ai mun ce a zo a gyara, mu ƴan Wudil ne, mu ƴan Kwankwasiya ne, ba mu taɓa kaucewa Kwankwasiya ba. Ba wani wanda zai zo ya mana open eyes saboda yana ɗan kwangila ba za mu gaya gwamnati ta gaya masa a zo a gyara ba. Idan al'umma sun ga lamba sun ce mu gaya wa gwamnati a zo a gyara, wannan daidai ne. Saboda haka kullum mutane suna gode mana, suna shi mana albarka a bisa layin da muka ɗauka na gaya gwamnati gaskiya. Kuma in mutum yana yin ba daidai ba a mukamin siyasa, mu gaya masa har ya dawo ya yi daidai. Haka muke fata.
Sadiq Dan Maraya Wudil duka ne daga yankin kudancin Kanan da Kyari Muhammad Madazu, ɗaya daga cikin kokus na karamar hukumar Sumaila, ya shigo yana godiya ga gwamnan bisa yadda ya ce gwamnan ya aza ƙwarya a gurbinta a wani mukami da suka samu a yankin su, kuma suna sa ran kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kaɓakin arziki kuma babban tagomashi da mai girma gwamna yi mana na ba mu mukamin kwamishina.
A ƙaramar hukumar Sumaila.
Kun gamsu kenan zai iya sauke nauyin da kuke sa ran ya ɗauka a kan shi?
A sosai kuwa, mun gamsu ko mun tabbatar, mun yaƙini wannan bawan Allah, ɗa namu, ƙaninmu, yayanmu da aka bamu a ƙaramar hukumar Sumaila matsayin kwamishina, ba ƙaramin zaɓe mai mana gwamna yi ba wajen zaluko shi ya bashi mukamin kwamishina. Shi ya daga cikin waɗanda suka cancanta kuma mafi cancanta ma a ciki, domin me? Yana da ilimi cikakke, sannan kuma jajirtacce ne, cikakken ɗan Kwankwasiya ne. Saboda haka mu kuma muna so Kwankwasiya ta ci gaba ta da haɓaka kamar take haɓaka a ƙaramar hukumar Sumaila.
Wace iriyar gudunmawa ya ba wa jam'iyyar NNPP da ma ita ɗariƙar Kwankwasiya a yankin ku da kuke ganin an yi abin da ya kamata?
Ai tun ma ba yanzu ba, tun dawowar mai girma Rabiu Musa Kwankwaso gwamnan jihar Kano a 2011, wannan bawan Allah yake ta ɗawainiya ba ji ba gani ba dare ba rana da yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Sumaila. Muna da jajirtaccen shugaban ƙaramar hukumar.
Kyari Muhammad Madazu daga yankin ƙaramar hukumar Sumaila. Mu kuma karkare da kalaman matashi Sani Ibadala na jami'ar NPP, mataimakin shugaban masu magana a kafafen yada labarai reshen ƙaramar hukumar Dala, da ya zo da wani roƙo ga mai girma gwamna.
Mai girma gwamna, wannan masallaci na Idi, lokacin da ka rushe shi, mu muka zo muka yaba ma kuma muka baka goyon baya akan rushe wannan gurin, saboda gurin mallaki ne na hukumar gwamnatin jihar Kano. Mai girma gwamna, mun gode ma rushe wannan guri, amma baya ta haihu ba a gani ba. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, wannan guri yara ne marasa mutunci, marasa daraja suke fitowa suke taruwa a gurin. Wannan izo daga can, wancan izo daga can, wancan izo daga can. Mai girma gwamna, suna jira ƙarfe 6, ƙarfe 7 in ta yi, za su fito su tare hanya kan titin IBB da Ƙofar Mata, su sa gudu, su ɗauko wuƙaƙen su, mai mashin ya ajiye ya gudu, wanda yake keke napep in ya ki guduwa su zare mai wuƙa su kwashe cinikin da yayi, wanda yake mota su ragargaje mai abin da yake cikin motarsa ko gilas. Mai girma gwamna, a kawo jami'an tsaro a girke su a wannan guri, ko a kawo 'yan tauri a ajiye su a wannan guri, domin gurin yana barazana ga al'ummar jihar Kano. In kika je wajen ƙarfe 6, ƙarfe 7, za ki ga gurin kamar an yi yaƙin Tabuka an wuce.
Baka ganin akwai gurare da yawa a cikin garin Kano da hakan take faruwa? Baka kan a kaiwa guraren ɗauki sai iya wannan waje na
Mu a matsayin mu na masu gaya wa mai girma gwamna abin da yake faruwa a sassan jihar Kano, birni da ƙauye, in dai mun gano muna faɗa. To amma yanzu ai wannan gurin ne al'umma a cikin ƙwaryar birnin Kano suke shan fama da shi. Mai girma gwamna, alƙawari kai kuma mun san haziki ne kai, ka kare lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Amma yau mai girma gwamna, wa'annan ɓata garin wanda yara ne ƙanana, ba wanda ban haifa a cikin su ba, suna zuwa suna wannan rashin daraja, rashin da'a.
Sani Ibadala daga yankin ƙaramar hukumar Dala. Yanzu kuwa nan za mu yi ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya rofin da kai, don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Lulwanu Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sadar da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Alma'u Safi, ruwa mai tsafta, ruwa abokin aiki, ruwa a sha a yi tsarki a yi ibadar Allah. Ina al'ummar Kano kabiran Ausagira, ko kun san cewa gwamnatin Kano ƙarƙashin sahalewar likitan ruwa bakanikin hanya Injiniya Abba Kabiru Yusufa ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen matsalar ruwan sha da ta dabaibaye al'ummar Kano shekara shekaru. A don haka ake buƙatar al'umma da su kawo rahoton fashewa ko lalacewar bututun ruwa da ke sada ku da ruwan sha. A guji gine-gine a kan layukan bututu ko fasawa da gangan. Kazalika ma'aikatar ruwa ƙarƙashin jagorancin Honorable Umar Haruna Doguwa tana kira ga waɗanda ke jinkirin biyan kuɗin ruwa a canza ta'ada a biya a kan kari domin samun ingantaccen ruwan sha. Ruwa abokin aiki. Wannan saƙo ne da kwamishinan ma'aikatar ruwa ta jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa.
Kana ta aiki gwamna, wasu suna ta ihun banza.